Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da za mu fara karanto muku, wato littafin Ƙuncin Rayuwata na marubuciya Salma Abdullahi Yarima. Za mu fara a yau da kashi na ɗaya. Safinatu, na jima da fuskantar wani abu game da ke. Wani abu kuma? Eh, wani irin abu? Kamar wani abu na damunki. Ni ɗin? Eh, babu abin da ke damuna. Zan so ki sanar da ni tarihin rayuwarki. Gabana ya faɗi. Tarihin rayuwata? Eh, ka yi haƙuri. Gaskiya baka buƙatar sanin tarihina. Saboda me? Saboda tarihin na ba shi da daɗin sauraro. Duk da haka, na ce ina son ji. Idan ka ji za ka guje ni, babu wani abu da zai sa na guje ki. Babu wani abu da zai sauya min ra'ayi game da ke. Zan so ki bani labarin rayuwarki. Shin wace ce Safinatu? Eh to, ni dai maiya ce, wanda kowa ya tsana a ƙauyenmu. Ƙoƙarin kawar da tunani ne bai dace na sanar da Mukutar ainihin labarina ba. Kuma ina ganin babu wani mahaluki da zan bawa labarin ko wace ce ni. A ƙauye, tun ina 'yar ƙaramar yarinyar da shekarunta ba su wuce 6 zuwa 7 a duniya ba, na gama ƙwarewa wajen iya tallan goro. Baya ga tallan kunu da ya zame min tamkar ibadar kowace safiya. Da zarar na kammala sayar da kunu, nakan koma gida na ɗauki farantin goro, ina yawo kwararo-kwararo, loko-loko, wanda a mafi akasarin lokuta babu ko takalmi a ƙafata, jikina babu wanka, haka kayan jikina babu wanki, tamkar wata 'yar almajira. Kusan ko da yaushe zaka ganni fururu kamar wacce ke birgima a cikin sahara. Ina kyautata zaton yadda nake yawo yarkace-yarkace cikin tsummo kara ne yasa wasu ke tsokana ta tare da sunan 'yar almajiran. Yau ma kamar kowace rana ɗauke nake da farantin goro, sai dai yau babu ciniki. Na yi yawo har na gaji. Zama ne da zamar na huta a ƙarƙashin inuwar wata bishiyar darbejiya da ke bakin kasuwa. Tsoro ne ya hana ni komawa gida, don na san matuƙar na koma gida ba tare da na sayar ba, ya zama wajibi na sha ɗan banzan duka, wataƙila ma a hana ni abincin dare. Kamar dai yadda ya sha faruwa a lokuta da dama da suka gabata, hasashen ire-iren matsalolin da zan iya fuskanta a gida ne ya sa na so mu zubar da hawayen bazata, saboda babu wata hanya da zan bi na iya kaucewa masifar Hajo. Matar da ita ce sila ta jefa ni cikin duniyar tallace-tallace. Babu ruwanta da ƙarancin shekaru na balle a je ga batun tausaya min. Burinta a koda yaushe bai wuce na sayar mata da kayan tallar da take ɗora min a kullum ba. Baya ga ayyukan da nake yi kafin na fita da kuma bayan na koma gida. Allah ne da kullum, amma daga cikin masifan da na fuskanta a wannan lokutan shine kusan kowace safiya bayan na gama sayar da kunu nakan zauna a gefen bishiyar da ke tsakiyar gidanmu na wanke robobi da kofunan da aka yi amfani da su wajen shan kunun, sannan na share tsakar gida kafin daga bisani a ɗora min talla. A haka wani sa'in har wanki ake bani. Ko da aiki ya fi ƙarfina, da zaran an umarce ni jikina na karkarwa nake duƙufa, don ko jinkiri na yi ban gama da wuri ba, to ba ni ba samun zaman lafiya. Kuma ko da na aikin yadda take buƙata, to babu zancen yabo. Ina jin tsoron Hajjo fiye da yadda nake jin tsoron komai a rayuwata. Duk da irin tarin wahalhalun da nake yi mata yau da kullum, da zarar na yi kuskure komai ƙanƙantarsa ba ta raga min. Takan hau ni da dundu ko duka kamar kurar tashi, sai ki rantse da Allah ba za ta bar ni da rai ba. Sau tari daga maƙota ake shigowa ƙwace ni daga hannunta. Tun ina ƙarama na yadda maganar nan da ake cewa matar uba jaraba. Ɓangaren yunwa kuwa na jima da sabawa da ita. Wani sa'in idan kunu ya yi kwante akan bani na sha, idan kuma ya ƙare, duk da cewa ni ce mai sayarwar, sai dai na jira abincin rana, wanda shi kuma bana samun damar ci sai na dawo daga talla. Amma wani sa'in idan yunwa ta rikita ni, ba ni da zaɓi, dole na koma gida na ci abinci, ko da kuwa hukuncin aikata hakan ba zai min daɗi ba. Ko da yaushe hankalina a tashe, rayuwata a rikice, tunanina a ɗimauce. Idan ma har akwai tunanin, ko da akwai tunanin, kun san dai ba mai inganci ba ne kuma cike yake da ƙuruciya. Saminu da Ladi su ne 'ya'yan Hajjo, namijin shi ne babba, sai ƙanwarsa wacce ita ma ta girme ni da kaɗan, amma su ba a ɗora musu talla. Haka mahaifiyarsu ba ta sa su irin ayyukan da take saka ni. Hatta ruwan da suke yin wanka Sau tari ne ake sakawa na je can wani rafin da ke bayan gari na ɗebo musu. Su ma babu irin wulaƙancin da ba sa yi min, tun daga kan zagi ta cin mutunci har zuwa duka. Hajjo ba ta kwaɓar su, tunda a cewarta wani 'yar banza ce a gida, wato a gida 'yar banza, a waje kuma 'yar almajira. Ba lallai sai kowa ya yarda ba, amma ni na daɗe da gamsuwa da cewa rayuwar maraici na daga cikin rayuwa mafi wahala a duniya. Bayan da na jima zaune a ƙarƙashin bishiya ne, na yanke shawarar komawa gida, ganin la'asar ta kunno kai. Zazzafar ranar da na wuni ina yawo a cikinta ta gama gajiyar da ni. Babu abin da a halin yanzu nake so kamar na ci abinci na kwanta. Sai dai garin daɗi na nesa, wai ungulu ta leƙa musai. Tashi ne na ɗauki farantin goron na ɗora a kaina na nufi gida. Ina tafiya tinkis tinkis kamar ƙasar da ƙwai ya fashewa a ciki. Daidai lokacin da na je wucewa ta ƙofar wani gida ne, na tsaya turus kamar wacce aka nuna da bakin bindiga sakamakon abin da na gani wanda ya ja hankalina. Wani mutum ne zaune kan tabarma da wata yarinya a kusa da shi wacce bata fi sa'ata ba, ina kyautata zaton 'yarsa ce. Sun duƙufa akan wani faffaɗan littafi yana koya mata karatu. Na tsaya ina kallon su, zuciyata cike da saƙe-saƙe. Na so a ce ni ce yarinyar, domin ina matuƙar sha'awar idan na ga duk sa'annina a hanyar zuwa makaranta sanye da kayan makaranta uniform, yayin da ni kuma ke ɗauke da kayan talla. Na so a ce ni ma an sa ni a makaranta don aƙalla na koyi ko da iya karatu da rubutu ne, sai dai ban samu wannan gatan ba. Na ɗan jima sai ina kallon su, abin na burge ni kamar mai kallon tafiyar ƙaramin yaro, yadda gaba ɗaya hankalin su ke kan littafin, ba tare da sun san cewa ina tsaye ina kallon su ba. A lokacin ban san amfanin karatu da rubutu ba, amma dai kawai na ji ina son a ce ni ma na iya. Suna cikin karatun mutumin ya ɗago kai ya dube ni. Juya ne na bar wajen na ci gaba da tafiya. Bayan na ɗaya nisa ne na waiwaya na kuma kallon su. Har yanzu dai bai daina kallo na ba. A lokuta da dama na sha zuwa makaranta na laɓe ina leƙe ta taga. A haka ƙwaƙwalwata ta fara fusgo min wasu abubuwa irin su yadda ake tarawa da ɗebewa da sau da kuma rabawa a ɓangaren lissafi. A ɓangaren darasin Hausa kuma na koyi baba da inna, inna tana daka da sauran abin da ba a rasa ba. Ina kusantar gida, bugun ƙirjina na ƙara tsananta sakamakon tsoron da ya cika zuciyata. A haka har na isa ƙofar gida, na ɗan yi jim na tsaya kafin na nufi cikin gidan. Sanda na soma yi kamar wata ɓarauniya ina taraddadi ta yadda zan shiga cikin gidan da kuma abin da zan je na tarar na tashin hankali. Sai da na jima ina rakaɓe rakaɓe kafin na kutsa kaina cikin gidan kai tsaye. Ina wuce sauran gidan na tsaya ƙiƙam kafin na ja da baya tsorace. Tsaye na same ta a tsakar gida, fuskar ta murtuke, baƙa ce kakkaura amma ba can ba ko kaɗan ba ta da tsayi, don a ƙanƙantar shekaru na kusa kai ta tsayi. Ƙatuwar faffaɗar fuskar ta mai kama da faifan garmaho ɗauke take da ƙanana kuma jajayen idanu kamar na macijiya. Tana da ƙaton hanci da kakkauran leɓɓan da suka kewaye bakinta. Bakin da ya saba aibanta ni da ci min mutunci ko kaɗan babu annuri a fuskarta. Kamar yadda sau da yawa take a tutturɓine musamman idan ta haɗa idanu da ni. Cikin ƙarfin hali ne sallama, ban sani ba muryar tawa ko ta fito ko kuma a iya maƙogwaro ta tsaya. Ko da a ce Hajo ta ji sallamar da na yi to ba ta amsa min. Face ƙuro min ido da ta yi kamar za ta cinye ni ɗanye. Shegiya tsinanniya, haka kika dawo baki siya da goron ba ko? Cikin kakkausan muryarta ta daka min tsawa. Wallahi na zaga. Cikin in'ina da rikitarwa na soma magana har da karkarwata. Sauran furucin ya maƙale a fatar bakina saboda tsabagen rikicewa. Da na jikina soma makirkita tamkar wacce ake girgizawa da hannu. Maƙaryaciyar banza. Ladi ta faɗa min ta ganki, kin samu waje kin yi zaman ki ko? Wallahi rufe min baki dan ubanki, ƙarya sace miki ne? Ban ankara ba kawai sai saukar mari na ja fuskata. Ƙarfi game da zafin marin su suka haɗu suka sa na saki farantin goron da ke a kaina, sannan na zube ƙasa ina kuka. Bina ta da duka tare da lugudan ashar ba ƙaƙƙautawa sa'ar da na ce yau mahaifina na gida. A guje ya fito daga ɗakinsa ya zo ya ƙwace ni daga hannunta. Shi kaɗai ne a gidan mai tausaya min, ko kaɗan baya ƙaunar ganin irin cizgunawar da Hajjo ke yi min. To amma babu wani mataki da zai iya ɗauka saboda irin bala'in tsoron matarsa da yake ji. Mallake shi tai ko kuma tsabagen haƙuri ne? Bani da wayon da zan tantance haka. Abin da kawai na daɗe da lura shine yana bin umarninta sau da ƙafa kamar sarauniya da hadimanta. Bayan da ya ƙwace ni daga hannunta ne ya tafi da ni ɗakinsa akan tabarma karauni ya zaunar da ni. Safinatu, ya kira sunana, akwai alamun tausayi a murya da kuma kan fuskarsa. Ki yi haƙuri ki daina kuka, ya ce da ni.
Ragowar damammiyar furar da ya sha ya ɗauko ya bani. Sai a lokacin na tuna da matsananciyar yunwa da ke addaba ta, rabona da abinci tun kunun safe. Haka rayuwata ta ci gaba da walagigi cikin ƙunci da ƙuntatawa ƙarƙashin mulkin mallakar mariƙiya ta Hajjo. Tun tasowata ban san mahaifiyata ba, ban san daɗin mahaifiya ba. Sai da na fara wayo ne ake labarta min cewa ranar da ta haife ni Allah ya mata rasuwa. Ban taɓa ganin ko da hotonta ba balle na fahimci yadda kamanninta yake, amma an ce wai muna kama. Ban taɓa ganin wani ko wata daga ɓangaren dangin mahaifiyata ba. Sai dai an taɓa faɗa min cewa mahaifiyata ba 'yar garin nan ba ce. To ko 'yar wani gari ce? Ban sani ba dai. Ina kyautata zaton kusan kowa a ƙauyenmu na da masaniyar irin azabar da nake fuskanta a wajen Hajjo, amma babu wata tallafawar a zo a gani da ake yi min. Mai yiwuwa hakan ba zai rasa nasaba da shayin Hajjo da ake ba, domin duk girman mutum za ta iya cin zarafinsa a gaban jama'a, kamar yadda na sha ganin yana faruwa. Ba mamaki wannan ne dalilin da ya sa na ji na tsani duk mutanen ƙauyen. Rayuwata ta kuma faɗawa cikin wani sabon ƙalubale ne lokacin da na kai shekaru 13 a duniya. Sa'ilin da na so mu shiga rukunin 'yan mata. Babban gata a ƙauyen da zarar yarinya ta so mai girma bai wuce a aurar da ita ba, ko da kuwa ga wanda ba ta so ne. Amma ta ɓangare na ba haka al'amarin ya kasance ba. Cikin sauƙi, babu karatun boko, babu na Muhammadiyya. To wa zai auri jahila? Kullum ina cikin yawon talla, duk tsananin zafin sanyi da ruwan sama ba sa hana yin tallan nan. Hatta rashin lafiya matuƙar ba tsanani ba, to sai na fita talla. Babban burina a kullum bai wuce ganin na sayar da abin da aka ɗora min tallan ba. Sai dai ina da wani burin bayan wannan. Ina sha'awar a waye gari na zama mai cikakken 'yanci kamar sauran sa'annina. Zan so a ce wata rana rayuwata ta sauya, na fita daga cikin wannan ƙangin. Zan so a ce ni ma wata rana nake zuwa makarantar Islamiyya da ta boko kamar yadda na ga yara da yawa na zuwa. Saminu da Ladi tuntun aka sa su a makaranta, aka bar ni ina gararan ba a gari. Zan so a ce nake samun damar cin abinci mai gina jiki. Zan so nake sa suturar kirki musamman tunda na fara zama budurwa, sai dai saɓanin abubuwan da nake so ne suka ci gaba da faruwa. Ba zan manta da wani al'amari da ya faru a wani yammacin ranar Asabar ba, lokacin da nake dab da kammala yawace-yawace na na talla. Goron saura na ₦50 kawai akan farantin, kai tsaye na nufi rumfar wani abokin mahaifina mai suna Malam Kalla. Ba wai aboki ne kaɗai ga mahaifina ba, amininsa ne kuma kullum suna tare. Tare suke zuwa gona, tare suke cin abincin dare, kuma sau da yawa a wajensa mahaifina ke zama da yamma. Yau Malam Kalla kaɗai na samu zaune kan benci yana sauraron wata tsohuwar rediyonsa. A ƙofar shagonsa wajen da yake kasa busassun kayan miya, kamar yadda na saba, har ƙasa na durƙusa na gaishe shi yana washe bakinsa mai cike da tuƙar goro. Safinatu zan ce ko 'yar almajira? Cikin zolaya ya faɗi haka. Safinatun dai na bashi amsa. Yau kuma sai yanzu kika kawo min goron? Cikin zolaya ya faɗi hakan gami da sa hannunsa kan farantin goron. Goron yau ya fi na jiya kyau, gashi kuma daushe. Ya ɗauki goron, nawa ne? Ya tambaye ni. ₦50 na bashi amsa. A aljihun tsohuwar 'yar sharar da ke sanye a jikinsa ya zura hannu da zummar lalubo kuɗi. Sai dai haka ya fito da hannunsa babu komai. Bari na shiga na ɗauko miki kuɗin. Ya miƙe ya shiga cikin shagon sai ya bar ni tsaye a wajen. Da zarar na koma gida zan yi wanka da je na halarci dandali. Na raya a raina. Yawanci a irin ranakun yau da yamma 'yan mata kan yi kwalliya su je su yi ta wasanni iri-iri a dandali. Da yawa samari a can suke samun matar aure. Abin ya zama kamar wata al'ada ta ƙauyen. Sai dai ba kasafai nake samun damar zuwa ba sakamakon nauyin ayyukan da Hajo ke sa ni a lokacin. Ko da na dawo daga yawon talla, mai yiwuwa ba ta son na haɗu da saurayin da zai ce yana sona. Hakika na san ba za ta so na yi aure ba sakamakon irin bautar da nake mata. Ina sa ran idan na ci sa'a yau dai za ta bar ni na je dandali. A lokaci guda na ji wani takaici ya mamaye min zuciya. Shin ko da a ce Hajo ta bar ni, wani tufafi ma zan sa na fita? Kusan gaba ɗaya tufafi na sun zama tsummo kara, ko a wajen Ladi zan ara. Za ta yarda ta ara min kuwa? Na tuna da irin masifar da ta taɓa min wata rana kafin ta yarda ta ara min silifas. Ko da a ce ta amince, anya Hajo za ta bari Ladi ta ara min kayan sawar har na tafi dandali? Safinatu! Tunani ya katse sakamakon ƙwalla min kira da Malam Kallaye. Har yanzu yana cikin shagon nasa mai kama da akurki. Na ɗan yi jim ganin bai fito daga cikin shagon ba. Shigo ki karɓi kuɗin mana. Na kuma yin jam karo na biyu. Na shiga na karɓa, rabona da shiga shago tun ban kai girma haka ba. To me yasa nake wasu wasan shiga bayan shi ma tamkar mahaifi yake a wajena? Kai tsaye da zuciya ɗaya na shiga cikin shagon. Ina shiga cikin shagon ban ga Malam Kalla ba. Ban yawo ne ba sai ji na yi an rufe ƙofar shagon, sai a lokacin na kula.
Ashe a bayan ƙofar ya tsaya. Na waiwaya na dube shi, da ƙarfi zuciyata ta buga ganin babu riga a jikin Malam Kalla. Safinatu, ya kira suna na game da yatsa ne fuska tare da bayyana jajayen haƙoransa. Ina zaton a tsammanin sa hakan na nufin tattausan murmushi yayi. Safinatu, idan kika amince da ni, zan baki ₦200. Ya nufo ni. Na amince da kai kamar yaya? Kada ki damu, zan ƙara miki kuɗin ya kai ₦500. Yana kallon ƙirjina. Sharaf sai ji ne ya kama hannuna. Tsoro da mamaki a lokaci guda suka fara kokawa da ruhina. Ganin al'amarin nake kamar a mugun mafarki. Karkarwa jikina su mai kamar mazari. Kafin na yanke shawarar abin yi, sai gani na ya rungume ni da busassun hannayensa masu kama da itatuwar makara. Na gama rikicewa da ganin abin da ban taɓa zato ba. To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Ƙuncin Rayuwata na marubuciya Salma Abdullahi Rima. Za mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya a cikin wannan tasha da muke nishaɗantar da ku, wato tashar Farkon Gani TV, tare da ni Nabilan Love and SNS. Bisalam, mun gode.
Inda ke zuciya.